A yau aka kama wasu yara guda huɗu wanda aka gabatar da su ga manema labarai a ofishin 'yan sanda, headquarter 'yan sanda da ke nan cikin garin Maiduguri, sakamakon bugun wata yarinya da aka ce sun yi da sunanka. Ko me ɗan majalisa zai ce?
Mun yi Allah wadai da wannan abin da ya faru, kuma sanin kowa ne mu mutanen zaman lafiya ne, ba mu yarda a ci zarafin mata ko na miskala zarratin ba. Mata suna buƙatar kariyarmu yadda addininmu da kuma al'adarmu ya nuna a kare su. Saboda haka kuma duk wanda suka san mu sun san da duk ayyukan da muke yi mun jinginar da kashi 60 cikin 100 zuwa inganta rayuwar mata, musamman ma mata wadda matasa ne, saboda za su samu rayuwa mai inganci. So saboda haka mun yi Allah wadai da wannan abun, ni musamman na yi Allah wadai da ita, kuma insha Allahu jami'an tsaro suna nan suna aikin su tukuru, za su samu tabbacin wannan abun, kuma wayannan mutanen a gabatar da su a gaban hukuma da kotu, kuma gaskiya za ta yi halinta da yardan Allah subhanahu wa ta'ala.
Ganin cewa an kama mutane guda huɗu, ana maganar mutane guda tara ne suka aikata wannan, kuma sun fito da sunan ɗan majalisa ne, a wato kai kenan. Kamar mai wani shawara ɗan majalisa zai ba matasan da ke jihar Borno dangane da irin wannan banga siyasa da suke yi?
Sanin su ne mai girma gwamna ya yi banin abin bangan siyasa ga baki ɗaya, kuma banga ba abu ne wadda za ta kawo wa rayuwarsu inganci ba. Ni da kaina matashi ne, kuma wannan abin da ya faru ba zai kai su gaba ba. Irin wannan halayen na baya ma in suka duba tarihi ba abin da suka zama. Su kuma yadda muke cewa kullum kada su ɗauki bangan siyasa, su ɗauki rayuwa mai inganci. Ɗan talaka zai iya ya zama komai, saboda mu ma 'yan talakawa ne, bisa ga ilimi da ɗabi'u na gari da muka samu da yadda muka ladabtar da kanmu, shi ya Allah ya kawo wajen da muke yau. So saboda haka wannan abin da kowa yana tunanin banga, amma na fi iya ikirarin cewa kamar siyasa ce, kasan siyasa tana gabatowa. In ka duba yanayin abin da ya faru, ana kama sunana, ana faɗan sunan wani ya yi abin, yana faɗan sunansa, yana faɗan abin da zai yi, kuma wani zai nuna ma ga hotona. Kuma wanda yarinyar da ake magana a kanta, idan akwai wanda ya taimake ta a duniya, ina ganin babu kamar ita, kamar ni. Ni na kai ta makaranta, ni na biya mata kuɗin makaranta da za ta ci gaba da makaranta, inda take sana'a ma ni ne na yi sanadiyan ta samu ta fara sana'anta. Kuma duk da tana wannan abubuwan yau shekara ɗaya da wani abu, na yi imani ko miskala zarratin ban taɓa faɗa mata ba, kuma ba ma goyon wani ma ya faɗa mata duk da abin da za su yi. Amma ka san yara ne yadda suka yi, wadda suke sa su ko abin da suke so su cimma. Amma na yi imani muna tare da Allah, wa kafa billahi shahida. Allah muke so ya zama shaidan mu, ba yadda za mu samu. Wannan ba zai mana a kasa landan a gwiwan mu ba. Za mu ci gaba da ayyukan alheri da muke so mu yi wa jihar Jere, wadda muka yi a cikin shekaru 2 ɗin nan. Mun zo mun zamna a cikin al'ummarmu, ba lalle abin da muka yi a majalisa ba, iya abin da muke taimakawa al'umma a ƙasa ya ishe mu, kuma Allah ne shaidan mu, ba ma buƙatar shaidan mutum. Amma wannan abin da ya faru, ina tabbatar maka ba ma goyansa, ba ma tare da su, na yi Allah wadai da shi, kuma zan yi ma yunkurin in wuce gaba in tabbatar da an tabbatar da gaskiya, an ba wa kowa hakkinsa.
Wato kenan bisa jawabai da suka yi a cikin cewa su yaranka ne da abin da 'yan sanda suke alakantawa da cewa magoya bayan ka ne, ba haka ba ne kenan?
A alakanta da ni da suke yi ba haka ba ne, amma in 'yan sanda suka ce magoya bayana ne, tun da 100,000 mutane sun zaɓe ni, na bana ne ni mutane zai yiwu, amma dan magoya bayana ne ban ce musu su je su yi abin da doka bai faɗa ba. Kuma in suka karya doka, ko ni doka yana hawan kaina, ko dan sandan doka zai hau kan shi. So saboda haka abin da suka yi ba abu ne na alheri a addinance, a dokan kasa ba. So saboda haka mun yi Allah wadai da shi, kuma za mu tabbatar an yi mata gaskiya, an biyo kadunta, an tabbatar waye da kuskure, waye ya yi wannan abun, waye ya sa su, insha Allahu da yardan Allah za a samu.
Ita kanta tana bayyana manema labarai cewa wala Allah saboda ta bar kam ɗinka ne yasa ake mata abin da aka mata.
To in ka duba tsakanina da ita, in ta bar kam ɗina da ta bar kam ɗin nawa shekara nawa, ai in zan yi da wanda suka tafi kam ɗin zan yi. Ita ba delegate ba ce, ita ba jama'a ba. In ta bar kam ɗina, ai na bata wajen gabaki ɗaya bai fi wata 2 ko 3 ba. Kuma zan iya in nuna maka text message ɗinta ko yanzu nan, registration school na kai ta, na kai ta principal na yi magana. So mutane ba su sani ba, na gaya maka ba wanda ya gama taimakawa a rayuwanta.
In kuma maganganu kake so, sai in buɗe maka meye sanadiyan barin camp ɗin namu. Amma zancen gaskiya, mutane su zamna su yi la'akari. Ni har yanzu ban ganta a idon da na ɗauke ta ko wadda tana a siyasance ba, amma na dai mata ganin 'yar uwa ce, kuma ita mace ce. Mata uku gare ni, 'ya'ya mata gare ni, 'yan uwa mata gare ni. A cikin intervention ɗina JAMB kaɗai na ba mata ɗaya ɗaya 800 da wani abu. A cikin 800 da wani abu, 400 suna university. Me yasa za mu yi mata haka? Kuma ka taɓa ganin wanda zai je yana aikata irin wannan ta'addanci, yana kama sunansa, yana faɗan abin da zai yi, kuma ga mashin a ajiye da hotona, kuma wai yana guduwa ana ɗauka a kyamara, kuma ita ɗin tana guduwa kamar fim? Jama'a, ya kamata mu yi la'akari da hankalinmu, mu yi tunaninmu. So amma siyasa ce dama, kowa da irin yadda ya iya rawan. Mu rawan namu taimakon al'umma ne da jama'a, wasu kuma rawan nasu su bata mu ne, ɓaci kuma ta wajen Allah. Shi yasa na gaya maka, inna Allaha labil mirsad. Allah ya ishe ni shi kadai.
Honorable, wani sako wannan yanayi ke aikawa ganin ana tunkarar zaɓe na shekara ta 2023?
Wannan yana nunawa siyasa ba da gaba ake yin ta ba, kuma mutane su zamna su yi tunani, su sa hulansu na tunani, su duba me ke kawowa me mulki Allah ke ba da shi. Ba wadda ya isa ya ba mutum mulki, kuma wadda suka sani mulkin nan muna yin ta ko mun kaskanta kanmu ne muke yi ko muna yin shi don wani abun duniya ne, mutanen da suka san mu za su iya su ba da wannan jawabi. Wasu sun yi kafin mu, mu ma in Allah ya ce lokacin da ya ƙare za mu yi, ba sai wanda ya zamanto sharri ko wani abu ba. Amma mu Borno ne a zuciyarmu, Jere ne a zuciyarmu, shi yasa muka sadaukar da rayuwarmu. Ko kasan waje yau ban fita ba ya tunda na zama House of Reps sau ɗaya na yi tafiya. A da ko kasuwa ta gabaki ɗaya tafiya ce. So saboda haka jama'anmu ita ce a gabanmu, kuma da Allah muka dogara. Wannan ba zai taɓa kawo mana a karya mana gwiwa mu ga cewar mun daina abin da muka yi niyya mu yi wa mutanen Jere. Za mu yi shi, kuma da yardar Allah muna tare da gwamnanmu 100%. Duk yadda suka yi tunanin za su shirya wannan abin, Allah ya fi su.
To da ƙarshe, ɗan majalisa, da ƙarshe menene dangantakar ɗan majalisa da ita wannan yarinya?
Kuma Dangantaka na da ita, a dangantakan siyasa ina takarar House of Rep, wasu suka kawo ta tana cikin media aid, kuma na taimaka mata bisa ga Allah yadda ya sani. Ni na samu mata makaranta ɗaya, biyu har uku, duka ta fasa ta bari. Ni na kama mata inda ma ake cewa sana'a. Ba na son in faɗa sauran abu, ba na son in faɗa da ta fara zage-zage tana sa Facebook. Ai yau shekara ɗaya da wani ba wanda ya taɓa mata magana, ko ba ni kadai ta yi wa ba, ta yi wa membobi da ba nata ba da namu. So saboda haka wannan ba zai sa, na gaya maka aiki ne na wasu, ba zai sa mu ya karya mana gwiwa ya yi distracting ɗinmu akan abin da muke so mu ba. Ina tabbatar maka cewa har a yau ita ‘yar uwa ce, tunda Allah ya yi ta mace, ko yaushe mace a kasan namiji take. Ba za mu taɓa ɗaukan wani abu wanda Allah bai faɗa ba, al'adarmu bai faɗa ba, mu zo mu ɗaura mata. Kuma saboda haka na sake jaddada maka cewar mun yi Allah wadai da shi. Idan zan same ta, na sa an kira ta jiya, zan tafi in yi mata jaje, kuma in nuna wa kowa cewar da ni za a je a nemi gaskiyan nan. Wanda suka yi abin suka kama dan sun ce ko ɗan ciki na ne zai iya ya je ya abu, amma ba lalle ne ni ba, ba lalle ne ni na sa shi ba. Mutane su fahimci wannan. Dan ka zama ɗan siyasa ba wai ba ka yi losing komi ba ne a rayuwanka, ka zama bola ba ne wani abu. A'a, dan wani ya ji yayi is an adult, amma kai ne ka sa shi. In na sa shi, wani irin buri zan cimma? A gaya mun buri da zan cimma idan na yi mata haka. Babu. Ita ya ce a wajena, ƙanuwa ce a wajena. Na yi a baya, na ce maka na tafi kamar ‘yata makaranta ba, na zamna na roki principal dan ita. Na kira ta na gaya mata ta koma makaranta fiye da yadda kake zaba. Amma irin rayuwar da ta zaba shi yasa wasu abubuwa suka faru na rabu da wannan hali. Amma so saboda haka ko inda take sana'a na yanzu, ina tabbatar maka cewa ni ne sanadiya na karɓo mata wajen nan na kamar na ce a bata ta bayyana ta musu ta yi sana'a. So saboda haka da muna da wani niyya kuma ba mutane irin wannan ba ne. Ba ma goyon bayan wannan ta'addancin ko na miskala zarrati. Na jaddadawa duniya kuma na faɗa, Allah shi zai zama shaidan.
To mun gode ƙwarai da gaske.